Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu a yau Lahadi 24 ga watan Disamba shekarar 2023, inda nake tafi da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa ɗan gajeren rikicin cacar baki na musayar kalamai ya ɓarke tsakanin gwamnatin sojin ƙasar Sudan da gwamnatin ƙasar Dubai, wanda ke da alaƙa da yaƙin basasar da ƙasar Sudan ɗin ke tsaka da yi. Za ku ji cewa an soke bikin Kirsimeti a mahaifar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato Bethlehem, tare da dalilin da yasa aka yi hakan. Za ku ji cewa ƙasar Australia ta ƙauracewa ayarin haɗin gwiwar da ƙasar Amurka take jagoranta na tura sojoji zuwa tekun Bahar Maliya domin yaƙar mayaƙan Houthis da ke Yemen. Kazalika za ku ji cewa Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake gudanar da wani zaman ranar Juma'a da ta gabata domin tattaunawa akan kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. A wannan zagayen kuma ƙasar Amurka ƙauracewa ƙudurin ta yi a maimakon kaɗa ƙuri'a. Labarin da za mu tattauna a kai kenan a cikin bidiyon mu na yau. Ƙasar Sudan na tsaka da fuskantar yaƙin basasa tsakanin dakarun sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar na Sudan, General Abdul Fattah al-Burhan, da dakarun sojin sa kai wato paramilitary wanda ake walakani da RSF ƙarƙashin jagorancin General Mohammed Hamdan Dagalo, ko kuma ku kira shi da Hemedti. A da dai waɗannan jagorori suna ƙarƙashin inuwa ɗaya ne, kansu a haɗe yake, inda suka haɗu suka yi wani juyin mulki a shekarar 2021. A watan Afrilun shekarar 2023 ne rikici ya ɓarke tsakanin jagororin guda biyu, wanda ya sanadiyar mutuwar kimanin mutane 12,000 tare da raba miliyoyi daga mahallinsu. A 'yan watannin da suka gabata, yaƙin nasu ya sassauta duba da cewa babu ɓangaren da ke yin nasara. Kwatsam sai Hemedti ya fara samun nasara, inda dakarun sojan na RSF suka ci nasarar karɓe ikon babban birni na biyu mafi girma a ƙasar wanda ake kira da Wad Madani. Kazalika sun ci nasarar karɓe ikon filin dagar Darfur. Sannan kuma suna daɗa dannawa a hankali zuwa kudancin ƙasar. Yayin da su abokan faɗan nasu, wato sojojin ƙasar, suke faɗa da wani abun na daban. Wannan abun na daban ba kuwa bane face ƙasar Dubai. Jami'an diplomasiyar ƙasar Dubai 15 ne aka kora daga ƙasar Sudan bisa oda daga shugaban ƙasar kuma shugaban rundunar sojin ƙasar Al-Burhan, inda ya ba su awa 48 da su tattara inasu inasu su kama kansu. Kazalika an yi musayar zafafan kalamai tsakanin sojin ƙasar da gwamnatin ƙasar ta Dubai. A taƙaice dai wani ɗan ƙaramin rikicin ne ke so ya ɓarke tsakanin ƙasashen Larabawan guda biyu. To amma me yasa? Sannan kuma menene alaƙar yaƙin basasar ƙasar Sudan da ƙasar Dubai? Tambayoyi ne da zan amsa muku su a yanzu. Dakarun sojin ƙasar na zargin gwamnatin ƙasar Dubai da tallafawa Hemedti da dakarun RSF a ɓoye, ba kuma su kaɗai ke wannan zargi ba. Domin a watan Agustan da ya gabata, akwai raɗe-raɗin da ke yawo na cewa ƙasar Dubai na tallafawa dakarun RSF da makamai, wanda aka bayyana a matsayin kayan agaji. Ana kai wa'innan kayan agaji ne zuwa sansanonin 'yan gudun hijira da suka fake a ƙasashe da ke makwabtaka da ƙasar ta Sudan, kamar su Chad da dai sauransu. A maimakon a samu abinci a cikin wannan kayan agaji, sai a tarar da harsashai da kuma wasu irin makaman na daban. Kafin yanzu dai ƙasar Dubai ta ta gabaki ɗaya zarge-zargen da ake mata, inda ta ce ita ba ta goyon bayan wani daga cikinsu a wannan yaƙi da suke yi. Nata kawai shine ta tallafa wa fararen hulan da aka raba da matsugunninsu. A baya dai sojojin ƙasar na Sudan ba su je komai ba, inda suka ci gaba da bincike akan lamarin. Sai a watan da ya gabata ne suka amayar da abin da ke cikinsu. Kwamandan sojin ƙasar na biyu bayan Burhan shi ya fara kiran ƙasar Dubai da 'yan ta'adda, inda ya ƙara da cewa sun bi hanyar mugunta saboda tallafi da suke bayarwa ga dakarun Hemedti. Duk da haka dai ƙasar Dubai ɗin ta ƙaryata shi. Kuma babu wasu isassun shaidodi da ke nuna cewa ƙasar Dubai ɗin na tallafa ma wani daga cikinsu a yaƙin da suke yi. Ƙasar Dubai na ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Ya kasance shugaban ƙasar tun daga shekarar 2014, kuma tun daga lokacin ne suka fara abota da Hemedti. A shekarar 2015 Hemedti ya tura dakaran RSF zuwa ƙasar Dubai domin su taimaka musu a yaƙin da suke yi da Yemen. Bayan wannan yaƙi ne kuma abotar tasu da ƙara ƙarfi. Ƙasar Dubai da dakarun RSF sun kulla kyakkyawar alaƙar kasuwanci a cikin ƙasar ta Sudan. Amma kuma wane irin kasuwanci? Hemedti da dakarunsa na RSF sun kasance mayaka sosai masu ƙarfin iko a wani ɓangare na ƙasar. Suna da iko akan wasu mahaƙar ma'adanan ƙasar a cikin ƙasar ta Sudan, gurin da ake haƙar kamar su gwal, diamond da dai sauransu. A tsakanin shekaru, Hemedti ya zama hamshakin mai kuɗi ta hanyar siyar da gwalagwalai, inda ƙasar Dubai ta kasance ɗaya daga cikin manyan kwastomominsa. Ƙasar Dubai na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi siyan gwalagwalai a duniya. A shekarar 2021 kawai sun siya gwal ɗin da kimarsa ta kai dala Amurka biliyan 43, kusan kaso 10 cikin ɗarin gwalagwalan duniya. Mafi yawancin waɗannan gwalagwalai da suka siya sun siye shi ne daga hannun Hemedti. To.
A wannan taƙi kuma alamu sun nuna cewa Dubai ba ta so ta rasa wannan kyakkyawan kwastama nata, shi yasa suke goyon bayan su a ɓoye. Kuma hakan shi ya jawo rigimar diplomasiya tsakanin ƙasar Dubai ɗin da ƙasar Sudan. Tambayoyin a nan su ne: shin akwai wani abun da zai canja a ƙasar Sudan ta sanadiyar yin hakan? Shin ƙasar Dubai za ta janye da ƙasar Sudan in har da gaske take tana taimakawa Hemedti? Ko kuma abin zai wuce yadda ake zato? Zan ci gaba da bibiyar labaran domin ci gaba da sanar da ku halin da ake ciki. Allah ya sa mu dace. Yanzu kuma bara mu koma kan labaran da suka shafi yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka ta Pentagon ta bayyana cewa sama da ƙasashe 20 ne suka amince da haɗin gwiwar sojojin da za su tura tekun Bahar Maliya domin yaƙar mayaƙan Houthis. Kamar yadda muka sani, mayaƙan na Houthis na tare jiragen ruwan Isra'ila da na Tarayyar Turai idan suka zo wucewa ta tekun na Bahar Maliya a matsayin shigarwa Falastinawa da Isra'ila ke kashewa a Gaza. Kwatsam sai babbar ƙawar Amurka, wato Australia, ta ce ba da ita ba haihuwa da damuna, ma'ana ba za ta ayarin ba, ko kuma in ce ba ta shirya saka hannu a gazamin aikin da ƙasar Amurka ke jagoranta ba. Dama can akwai saɓanin diplomasiya tsakanin su. Shugaban wata jam'iyya da ake kira Leader Party mai suna Peter Dutton ba sa shiri da Prime Minister ƙasar mai suna Anthony Albanese, inda yake zargin Albanese da biyo wa Amurka wajen jefa ƙasar cikin lamarin da babu ruwansu. Bayan wannan rahoto na cewa ƙasar Australia ta bijirewa Amurka ya zagaye duniya, sai shi Prime Minister na ƙasar Anthony Albanese ya fito ya bayyana cewa ai ƙasar Amurka ba da buƙaci da su tura jiragen ruwa na yaƙi ko kuma mayaƙan sojoji ba, shi yasa ba su yi hakan ba. To kuma menene su suka sani. Gobe Litinin 25 ga watan Disamba shekarar 2023, ranar bikin Kirsimeti. Amma kuma ana wata sai ga wata. Jaridar Times ta Isra'ila ta rawaito cewa an soke bikin Kirsimeti a Bethlehem, gurin da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kirsimeti biki ne na al'ada ga Kiristoci da suke zuwa daga sassa na faɗin duniya domin kawo ziyara Bethlehem da ke gabar tekun Jordan a Palestino, tare da gagarumar kasuwa da ke ci a gefe, kamar yadda musulmai ke zuwa hajji ƙasar Saudiya. A wannan karan kuma ko ina ya yi tsit, ga baki ɗaya shagunan a rufe. Cocin Nativity ƙatuwar coci ce da aka gina a gurin, inda suka yi imani cewa a nan ne mahaifiyar Annabi Isa, wato Maryamu, ta ajiye shi a tsakanin dabbobi. A wannan karan kuma rahoton ya bayyana cewa babu kowa a wurin. Dalilin da yasa kuma shine Kiristocin na tsoron zuwa yankin saboda yaƙin da ake tsaka da yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Kowa na tsoron ya mutu. Dalili na biyu shine shugabannin cocin ne suka yanke shawarar soke bikin domin nuna rashin jin daɗinsu akan asarar rayukan da ake yi a Gaza. Yawancin mutanen da ke zaune a Bethlehem Falastinawa ne musulmai da Kiristoci. Kazalika a Gaza ma akwai Kiristoci. To wannan shine dalilan da yasa aka soke bikin Kirsimeti na wannan shekara a Bethlehem. Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake gudanar da wani zaman a ranar Juma'a da ta gabata akan ƙudirin da ya kira da tsagaita da buɗe wuta a Gaza tare da shigar da kayan agaji cikin yankin. Wannan karan kuma ƙasar Amurka ƙauracewa kaɗa ƙuri'a ta yi a maimakon amincewa ko ƙin amincewa. Kazalika ƙasar Rasha ita ma ta ƙauracewa kaɗa ƙuri'a ne. Jakadiyar ƙasar Amurka Linda Thomas Greenfield ta yaba da wannan ƙudiri, amma kuma ta ƙi kada ƙuri'a. Kazalika ta yi Allah wadare da ƙungiyar Hamas. A cikin abin da jami'an diflomasiyyar ke kira da tattaunawa marathon, ƙasar Amurka kagara ta yadda ta ƙauracewa wannan kada ƙuri'a, duba da caccakar da ta sha daga ƙasashen duniya akan kin amincewa da ta yi da ƙudurin a wancan zaman da aka yi na baya. Wasu jami'an diflomasiyyar sun yi kira da Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shimfiɗa hanyoyin sa ido a zirin Gaza da ma'aikata da kuma kayan aikin da suka dace. A nan fa Amurka ta cirab ta ce wannan ba shine mafita ba. Babu ma'ana a ciki a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura ma'aikata zirin Gaza a lokacin da ake tsaka da faɗa. A nan dai ko ƙasar Amurka bata bayyana a fili ba, tana nufin cewa bata amince da tsagaita da wannan yaƙi ba. To Allah Ubangiji ka ɗora gaskiya akan ƙarya. Masu kallo na, duka duka nan ne na kawo ƙarshen wannan labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kada ku manta ku follow, ku like, ku share, sannan ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai mu sake haɗuwa da ku a bidiyon mu na gaba.